Za ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce 'yan fansho a Kano za su fara karɓar ƙarin naira 15,000 daga watan Maris mai kamawa. Majalisar Wakilai ta yi fatale da wani ƙuduri da ke neman ɗan takarar shugaban ƙasa ko gwamna ya samu sama da kaso 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa kafin ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da sabbin jami'an gudanarwar hukumar aikin hajji ta ƙasa. Da ƙetare, ƙasar Ghana ta amince dokar ɗaurin shekara 3 ga masu auren jinsi a ƙasar ta Ghana. Tsaro sallama gare ka, Abdulmumin Abakar Tsanyawa ke fata ne cikin ƙoshin lafiya da sa kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa na ƙetare a wannan rana ta Laraba kenan ta bawa ranar samu 18 ga watan Shaban 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 28 kenan ga watan Fabrairu na shekara 2024 miladiya. Sai a getta zama domin cikakkun labaran bi da bi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta bayyana cewa an baiwa 'yan fansho a nan Kano tabbacin cewa za a fara biyan su ƙarin naira 15,000 fara daga wata mai kamawa domin rage raɗin matsin tattalin arziki da ake fama da shi yanzu haka. Shugaban ƙungiyar nan Kano, Kabiru Inuwa, ne ya bayyana haka wata ganawa da manema labarai sakataren ƙungiyar da ke nan birnin Dabo a ci gaba da zanga-zangar da ƙungiyar ta yi. Ƙungiyar ta Inuwa ya ko buƙaci gwamnatin tarayya da samar da kwamiti da zai gudanar da bincike kan kuɗaɗen tallafi da aka baiwa jihohi a shekarun da suka gabata don biyan albashi da gratuity da ba biya ba. Ya ƙara da cewa naira biliyan 6 da gwamnatin Kano ta rarraba na gratuitin shekarar 2016-17 ne da ba biya ba tun da farko, da kuma haƙƙin 'yan fansho 6,000 da suka riga mu gidan gaskiya. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta bullo da wani shiri na samar da tallafin kayan abinci da magance matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta a Najeriya. Kiran ya biyo bayan wani ƙuduri kan buƙatar samar da tallafin kayan abinci ga 'yan ƙasa wanda bulalar zarar majalisar dattawa Sata Aliyu Ndume ya gabatar ya zama majalisar. Sanatan ya ba da misali da wasu ƙasashe kamar Amurka waɗanda suke amfani da irin wannan tsari tun daga shekarar 1939. Sanata Ali Ndume ya bayyana damuwarsa kan wani bincike da aka yi wanda yana cewar kimanin 'yan Najeriya miliyan 26,500 da za su fuskanci barazanar yunwa saboda matsala ta ƙarancin abinci a ƙasa. To a wani ɓangaren kuma, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya sake kwantarwa masu tsoron rasa ayyukansu a hankali hankali kenan inda aka amfani da idan aka amfani da rahoton nan na Orosanye. Idris ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labaransa Rabiu Ibrahim a ranar Laraba. Shekaru 12 bayan da karɓar rahoton nasa ne gwamnatin tarayya ranar Litinin ta amince da amfani da wasu daga cikin shawari da ke kunshe da cikin rahoton na Orosanye kan tsadar tafiyar da shugabanci. Idris ya bayyana cewa duk da dai gwamnati tana son ta rage tsadar tafiyar da harkoki tare da kuma inganta yanayin aiki, hakan ba nufin cewa gwamnati tana ƙoƙarin raba al'umma da ayyukansu. Ministan ya ce yin amfani da rahoton yana nuna irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke na gudanar da shugabanci na gari. Idan ba a manta ba dai, rahoton ya ba da shawarar rage wasu ma'aikatu da kuma dunkule wasu a wuri ɗaya. Tunan ma dai majalisar wakilai ta shirya bincikar zargin bashin harajin da gwamnatin tarayya take bin kamfanin MultiChoice mamallakin DSTV da kuma GoTV. Wannan batu da ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisar Sa'idu Abdullahi ya gabatar a zaman majalisar na wannan rana. Da yake gabatar da ƙudurin, ya ce kamfanin MultiChoice kamfanin da ke aiki a nan Najeriya, kuma ana zarginsa da ƙin biyan kuɗin haraji ga gwamnatin tarayya. Ya ce an gano haka ne sakamakon takaita bayanai da aka gano daga goyon bayan da suka samu daga ƙasarsa ta asali. Abdullahi ya bana cewar idan har ba ɗauki matakin gaggawa wajen karɓo harajin, to ko Najeriya za ta yi asarar maƙudan kuɗi da za su iya farfaɗo da tattalin arzikinta. Nan kuma hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta sake da umarnin da ta baiwa kamfanin sadarwa na katse layukan wayar da ba haɗa su da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta nan ba kafin yau 28 ga watan da muke ciki. Shugaban hukumar Dr. Aminu Maida shine ya bayyana haka yayin bikin baje koli ta Kaduna karo na 45 da ke gudana yanzu haka. Shugaban, wanda ya samu wakilcin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Ruben Moka, Ya ce a saboda yanayin tsaron ƙasa da ake ciki, ya zama tilas masu layukan waya su haɗa su da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN. Ya kuma ce yau 28 ita ce rana ta ƙarshe da aka baiwa masu kamfanin sadarwar domin katse duk wani layin waya da bashi da lambar NIN. Majalisar Wakilai ta yi fatali da wani ƙuduri da ke neman tilastawa 'yan takarar shugaban ƙasa ko gwamna samun sama da kaso 50% na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓe kafin ayyana sa matsayin wanda suka lashe zaɓen. Ƙudurin dokar dai yana neman sauya tsarin da ake kai a halin yanzu na samun mafi rinjaye a zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna a ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ya gamu da turjiya a zan majalisar na wannan rana. Ƙudurin, wanda ɗan majalisa Awaji Inombek daga jihar Rivers ya gabatar, ya buƙaci a tilasta wa 'yan takarar shugaban ƙasa ko gwamna samun sama da kaso 50% na ƙuri'un zaɓe da aka kaɗa kafin ayyana mutum kenan a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Sai dai ƙudurin an yi fatali da shi ba tare da an tafka muhawara a kansa ba. To da cikin labaran ƙasa na ƙetaren, mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu ya sauka a sakataren jam'iyyar PDP ta ƙasa, inda yake neman a bashi zai lashe zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar Edo da aka yi. Idan za a tunawa, an ayyana Shaibu a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na biyu na jam'iyyar PDP da aka yi a jihar, yayin da Asue Ighodalo ya lashe ainihin zaɓen fidda gwanin da aka yi. Duk da cewar jam'iyyar kenan ta ba da shaidar ga wancan wanda ya samu nasara, amma Philip Shaibu ya je sakataren jam'iyyar da kansa a yau, inda yake kirarin cewar shine ya lashe zaɓen fidda gwanin, kuma wajibi ne a bashi shaidar lashe zaɓe. A cewar sa, yau ce ranar da aka ware domin karɓar shaidar lashe zaɓen fidda gwanin, amma tuno na zo tun jiya ya karɓa, saboda haka kotu ce za ta raba wannan gaddama. Shugaban tarayyar ƙasar nan Bola Tinubu ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayi tsohon gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu a wannan rana. Tinubu ya ziyarci mahaifar marigayin da ke garin Owo na jihar Ondo 'yan kwanaki bayan binne tsohon gwamnan da aka yi. Da yake jawabi yayin ziyarar ta'aziyar da ya kai, shugaban ƙasar ya bayyana cewar abu ne mai wahalar gaske a cikewa gegen gibin da marigayin ya bari. Sai dai ya ce za a ci gaba da tunawa da irin aƙidun da ya shimfiɗa. Ya kuwa bayyana marigayi a matsayin jajirtacce wanda ya himmatu wajen inganta al'ummarsa. Haka zalika, shugaban ƙasar ya ziyarci shugaban ƙungiyar Rabawa ta Afenifere Fa Reuben Fasoranti. Mataimakin shugaban tarayyar Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da sabbin jami'an gudanarwar hukumar aikin hajji ta ƙasa, tare da yin kira gare su da su bullo da sabbin dabaru na gudanar da aikin hajji a Najeriya. Wata sanarwa da kakakin sa Stanley Nkwocha ya fitar ya bayyana cewar mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a ƙaddamar da sabbin jami'an a fadar shugaban ƙasa da ke Villa, Abuja. Ya ce ana sa ran jami'an za su kawo sauyi mai ma'ana ta ɓangaren gudanar da ayyukansu. Ministan Lafiya Farfesa Muhammad Pate ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta sanya 'yan Najeriya 750,000 cikin tsarin inshorar lafiya. Ministan ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai karo na uku wanda ma'aikatar labarai ta shirya Abuja. Ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta samar, ko kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu kenan, za ta samar da wani shiri da zai samanantar da ɓangaren lafiyar Najeriya nan da makonni 2 masu zuwa. Ganawar da an yi ta ne domin baiwa ma'aikatan gwamnati damar gabatar da nasarori da suka samu, tare da yawa 'yan Najeriya bayanin kalubalen da ke tare da shugabanci. Da yake magana yan tattaunawar, Pate ya ce zuwa yanzu gwamnati ta cimma nasarar faɗaɗa shirin inshorar lafiya Najeriya. To a wani ɓangaren kuwa, ministan lafiya Farfesa Muhammad Pate ya ce gwamnatin tarayya kwanan nan za ta fitar da umarnin da zai daƙile hawar farashin magunguna a Najeriya. Ministan ya bayyana umarnin ne da cewar na gajeren da ita ce matakin da za a ɗauka kenan domin rage farashin magunguna a ƙasa. Ya ƙara da cewar matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na rage farashin ya haɗa da samar da magungunan da ake shigowa da su daga ƙetare a gida cikin shekaru 3 masu zuwa, haɗin gwiwa da ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da kuma zuba jari ta Najeriya. Farfesa Muhammad Pate, wanda ya bayyana haka a taron manema labarai karo na uku, ya ce za a ƙaddamar da wuraren ajiyar magungunan na gwamnatin tarayya watan Afrilun bana. To labaran ƙasa da na ƙetaren da ake saurara daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 zangon FM. Majalisar Dattawa ta yi sammacin ministan Abuja 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da ya gaggauta ƙara baza jami'an sa domin yin sintiri a Abuja da sauran wasu sassa na Najeriya don magance garkuwa da mutane.
To, an ceto mutanen nan da aka yi garkuwa da su har 49 daga ɓoyar masu garkuwa a tsaunin Gongomaliki da ke ƙaramar hukumar Yorro a can jihar Taraba. A cikin ceton aikin ceton nasu da ya biyo bayan aikin haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da kuma farauta da kuma 'yan sintiri wanda suka kai su maman sakamakon rahoton sirri da suka samu. Kwamishinan 'yan sandan jihar David ya ce wannan wani yunƙuri ne da irin ta'addanci, musamman ma na aikata laifukan garkuwa da kuma fashi da makami ya satar shanu da sauransu da suka dabe jihar baki ɗaya. A dai ɓangaren na haɗin gwiwa ta arewa maso gabas ta Hadarin Daji ta sake nasara kan 'yan ta'adda a can jihar Zamfara. A cewar ta sanarwa da magana da yaron da Suleiman Omala ya fitar, dakaran sun kuma yi nasarar ceto mutane takwas da aka yi garkuwa da su yayin wani sumame da ta kai a can jihar Zamfara. Malam bayyana cewar da safiyar yau, yayin dakarun ke ci gaba da gwada sumamen kakkaɓe ta'addanci da ke yankin a wani gari mai suna Bayan Ruwa a jihar, sun yi musayar ta 'yan ta'adda. Sarwa ta ƙara da cewar an miƙa dukkan waɗanda aka ceto ko kuma a kuɓutar da su kenan ga hukumi da suka dace domin haɗa su da danginsu. Agogona cewa ƙarfe 7 da mintuna 13 a unguwar Brigade da kuma a cikin birnin Kano kenan kan Karofi, 6 kenan da mintuna 12 agogon GMT daga.